Al'ummar Nijar, kun san halin da ake ciki akan zirga-zirga ta kasuwanci tsakanin Nijar da ƙasar China wanda ake gudanarwa a bakin ruwan Cotonou wanda yake cikin ƙasar Benin, ko kuma sai mun tunatar da ku? An ɗauki tsawon lokaci ba mu kawo muku abin da yake wakana a wannan ɓangaren ba. To yau za mu yi muku kaɗan daga cikin bayani domin ku san irin wainar da ake toyawa a halin yanzu a wannan ɓangaren. A halin yanzu za a iya cewa abubuwa sun dabaibaye maka Katalon a halin yanzu, wato Zelensky na ƙasashen Afirka kenan. Akwai wasu muhimman abubuwa da suke faruwa a ƙasar Benin a halin yanzu. Akwai wasu wanda ya shafi ƙasar Nijar, haka zalika akwai wani wanda bai shafi al'amuran cikin gida ba. Al'ummar ƙasar Benin suna nan suna jimamin rashin sojojinsu guda shidda da suka yi a wani ba ta kashi da suka yi da 'yan ta'adda. Hakan ya faru ne dai bayan wani samame da 'yan ta'adda suka kai ma ma'aikatan na ƙasar ta Benin, wanda a wannan samame da aka yi sojoji guda shidda sun kwanta dama a wani yunkuri da suka yi na kare kansu da kuma tsare 'yan ta'addan daga kai farmakin inda suke ƙoƙarin kaiwa. Garin nan na Bani Kaura wanda yake arewacin ƙasar Benin shine yake fuskantar hare-haren 'yan ta'adda a 'yan kwanakin nan, wanda a ranar shekaran jiya ma, wato 15 ga watan nan na Fabrairu da muke ciki, 'yan ta'adda suka yi ƙoƙarin kai wani farmaki marasa kyau inda sojoji suka yi ƙoƙarin dakatar da su, sai dai kuma an yi rashin sa'a 'yan ta'addan sun kashe sojoji guda shidda a wannan abin da aka yi. Hakan ne ya sanya shugaban ƙasar na Benin, wato Patrice Talon, yake fuskantar wata barazana a halin yanzu. Wanda tun kwanakin baya a irin makamancin hakan ta taɓa faruwa inda shugaban ƙasar bai ce komai ba. Duk da yadda 'yan ƙasar suka matsa mai lamba akan cewa lalle ya kamata ya samo matsaya akan wannan abin da yake faruwa a cikin ƙasa. Idan ko ba haka ba za su juya mishi baya, wanda tun kwanakin baya an samu rashin jituwa tsakanin shi da manya-manyan sojojin shi. Sai dai daga baya kuma an samu shiryuwa inda a halin yanzu wutar ta ɗan lafa. To amma faruwar wannan al'amari dai za a iya cewa wutar ta ƙara kwalkwawa. Sai dai kuma a wannan ɓangaren yawancin matasa 'yan ƙasar ne suke ganin cewa sam wannan abin bai yi ba. Ya kamata shugaban ya ɗauki mataki, idan ko ba zai iya ba su 'yan ƙasar suna da damar da za su iya yi mishi zanga-zanga ko kuma a yi mishi tsige da ƙarfi, wato a mai kora da hali. Kowa dai ya san ƙasar Benin yawancin matasan ƙasar ba su goyon bayan abin da shugaban ƙasar yake, yana yin abu ne don karan kanshi. To Allah Ubangiji ya kyauta. Idan mun dawo ɓangaren mu na biyu kuma, al'amarin kasuwanci tsakanin ƙasar Benin da Nijar a halin yanzu za a iya cewa komai ya fara ɗaukar seti. Bayan ɗaukar tsawon lokaci da aka yi iyakokin ƙasashen guda biyu suke arhe da kuma rikicin diplomasiya da yake ta kunno kai idan wannan ta kwanta wannan ta taso. Duk da wannan matsalar da take ciki, amma hakan bai sanya harkokin kasuwancin da yake tsakanin ƙasashen guda biyu ba ya dakata. A ranar Asabar ɗin da ta gabata akwai wani jirgi na ƙasar Sin, wato ƙasar China, wanda ya lodi na ɗanyen mai a cikin ta tashar ruwan ta Cotonou, wanda aka loda ɗanyen mai na Nijar, wanda 'yan kwanaki-kwanakin nan wannan shine jirgi na shidda wanda ya lodi a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Wani jirgi mai suna Aka Freedom shine da ya lodi na ɗanyen man a wannan karan, wanda ba tare da ɓata lokaci bai lodin daga tashar ruwan ta Cotonou zuwa ƙasar China ko kuma zuwa kasuwannin da ake gudanar da hada-hadar na ɗanyen mai. Duk da dai rufe iyakokin da aka yi da wasu matsantsalu da suke ta kunno kai tsakanin ƙasashen guda biyu, amma sun gane cewa matsayar da suke da ita guda ɗaya ce tak, wato shine ci gaba da harkokin kasuwanci ba tare da diba matsalar diplomasiya da take tsakanin ƙasashen guda biyu ba, duba da yadda kowa yana cin moriyar kasuwancin da ake yi. Ba shakka dai ƙasar Nijar a halin yanzu abubuwa dai sun fara tafiya daidai wa daida yanda ake so, wato al'amura sun fara ɗaukar seti. Duk wasu matsantsalo da wasu ɓangarori inda ake fuskantar matsala, sannan a hankali al'amura suna daidaituwa. Wannan shine fatan da 'yan Nijar suka daɗe suna yi, wato ganin ƙasar duk wata madogara da wasu ƙafafuwa da take akwai sun warware, haka zalika abubuwan da suke samar ma da ƙasar kuɗaɗen shiga an ci gaba da sarrafa su kamar yadda ya kamata. Wannan shine fatan da 'yan Nijar suke ta yi tsawon lokaci. To da alamu dai addu'a su ta karɓi wajen mahalicci. Mu dai fatan mu shine ƙasar tamu ta ci gaba da tafiya da kanta, wato Allah ya ci gaba da taimakon ƙasar tamu akan duk wasu ɓangarorin da aka sata.